أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وأصحابه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan dare mai albarka a wannan lokaci, kamar yadda za a gani na ɗan yi rubutu takaitacce, a wani saƙo nake ɗan son isarwa a daidai wannan lokaci. Title da na bayar shi a wannan daren za a gani, maganganun Maɗatai a zaman shura suna nuna gazawar 'yan ɗariƙar a jihar Kano da kuma Najeriya. Duk wanda ya bibiyi a bidiyoyi da suka riga suka bulla na malamai sakamakon zama da a yi na shura, zama na babban kwamiti, za mu fahimci cewa lallai akwai wato ainihin gazawar 'yan ɗariƙu, musamman na jihar Kano da kuma ma na Najeriya baki ɗaya. Lallai zaman ya nuna haka. Amma ina son mu bi bidiyon shi Malam Maɗatai, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, wanda zai nuna mana hakan kuma zai tabbatar mana da wato ainihin hakan, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Hakika kowa ya sani wannan zama yana biyo baya ne na ƙadiyya da take faruwa ƙarƙashin maganganu da shehin malami bijimi Sheikh wato ainihin Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph, wanda ya gabatar maganganu na ilimi, maganganu na wato ainihin hujja da dalili, wanda waɗannan maganganu su ne suka haifar da maganganu da kuma cece kuce wanda har yau ake cikinsu ba a fita ba. An yi zama da Malam Lawan Triumph, wanda zaman ma ya an mamaye jama'a kuma an mamaye al'umma. Amma duk da haka, cikin taimakon Allahu subhanahu wa ta'ala, zaman ya ba da natija. Wacce ko irin natija ce? Zaman ya ba da wato ainihin sakamako mai kyawu. Wannan zama, a farkon zaman mun tunanin ma ba za a yi wa Ahlus Sunna adalci ba, amma cikin taimakon Allahu subhanahu wa ta'ala sai abin ya zama saɓanin abin da muke zato. Sai ya zama da cewa abin da ya bayyana ma wato ainihin an yi ƙoƙari, domin abin da ya sami tunanin ba za a yi adalci a zaman ba, an ɗebi 'yan ɗariƙar Tijjaniya mutum uku, an ɗebi 'yan ɗariƙar Ƙadiriya mutum uku, aka ɗebi wasu mutum biyu 'yan ba ruwanmu, sannan kuma a zo a ɗauki wasu mutane, a ɗauki kuma mutum uku daga ɓangaren su Ahlus Sunna. To wannan ya nuna mana, ya ba mu wata alama da take nuna kamar ba za a yi adalci ba. Amma cikin taimakon Allahu subhanahu wa ta'ala sai ya zama an yi zaman, kuma duk abin da ake da buƙata Allah ya bayar. Kafin wannan zaman akwai da yawa daga cikin Ahlus Sunna waɗanda Ahlus Sunna ne, amma sun tsorata, suna ganin kamar wannan zaman ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Su kansu sun samu rauni da shakka na wato ainihin abin da ya faru ko abin da yake faruwa ko maganganun da shi Malam Lawan ya yi. Na yi fira da wani malami har yana mamaki, anya a cikin maganganun nan ko ba a ɗan wuce guri ba? Na ce babu inda aka wuce wani guri. To ƙarshe dai da a zo a yi wannan zama, ɗariƙar Tijjaniya da su 'yan Ƙadiriya da waɗanda suka ƙulla wannan sharri ba su taɓa jin kunyar da suka ji a duniya irin kunyar da suka ji a wannan lokaci ba. Kuma an yi abin nan a bayyane. Na farko dai, ku 'yan ɗariƙar nan a wannan zama kun fi mu yawa. Na biyu, ba magana ba ce ta wato ainihin muƙabala aka shirya, wanda Malam Lawan ɗin shi ya ma nemi a shirya muƙabalar ne. A'a, abubuwa ne guda tara ake tuhumarsa da shi, su ne asalin abin tuhumar da aka kawo babban kwamiti na majalisar shura.
Amma cikin taimakon Allahu subhanahu wa ta'ala, sai gashi waɗannan abubuwa guda tara su karan kansu kwamiti da suka zauna sai suka gane abu biyar cikin taran nan daidai Malam Lawan yake a kai. Shugaban kwamitin da ya zo ya faɗi wannan, ya ce abu biyar babu matsala, yanzu huɗu ne ake tuhumarsa. Wato tun nan ya kamata ka gane waɗanda suka ƙulla wa Malam Lawan sharrin nan sun ji kunya kuma sun yi asara. Inda sun san kunya, tun nan ya kamata su bar maganar. To amma da yake ba su san kunya ba, kuma sai sun yi babbar kunya, duk da haka ba su bari ba. Don kai da kake tuhumar mutum da abu tara, sai a zo a ce biyar ƙarya ne, ƙazafi ne, ƙage ne, akan daidai yake, ku ne ba ku fahimta ba, huɗu ne akan kuskure a fahimtar ku, ko huɗu ne ake buƙatar ya zo ya kawo dalili wanda zai tabbatar a ƙur'ani ko sunna. Sai aka taho akan waɗannan abu hudun. Kaga inda mutane ne masu ganewa, tun akan nan ya kamata su fahimci kawai da ya kamata ma su bar kes ɗin nan. Yadda biyar ɗin nan suka fahimta, yanzu wannan hudun ma rashin fahimta ne. Amma duk da haka suka ƙi, har sai da suka bari aka shirya wannan zama, lokacin zama ya yi, a zo a tattauna waɗannan abubuwa guda huɗu. Cikin waɗannan abubuwa guda huɗu da aka tattauna, babu wani abu guda wanda Malam Lawan Triumph bai faɗe shi a littafi ba, bai nuna ba. Maganar da ya yi na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi da kaciya ba, ba a haife shi da kulli ba, wannan mu'ujizar da 'yan bid'a suke jingina wa Annabi ƙarya ne, bata inganta ba a Ƙur'ani ko a hadisi. Ya faɗi maganganun, ya nuna hatta littattafan 'yan ɗariƙun, littattafan su maɗatai ɗin, littattafan 'yan Tijjaniyar da sufayen sun ruwaito wannan. Kaga ya fita anan. Maganar cewa tumaki da awaki da 'ya'yan arna ana haihuwarsu babu da kaciya, da haka wannan ba karama ba ce, ba mu'ujiza ba ce. Ya ba da misalin kafiri guda tun zamanin Annabi, ga ruwayar hadisi wanda ba wanda ya musata. Ya yi maganar kuma a tambayi unguwar zoma, bi ma'ana masu karɓar haihuwa, shin ana samun wannan har cikin 'ya'yan arna ko ba a samu? Akwai misalai da yawa ya kawo a littafi. Ya yi maganar kwalli, shi ma ya kawo hadisi da bayanin da malamai suka yi. Bi ma'ana duk abin da ake tuhumarsa, waɗannan abubuwan guda huɗu, sai da Malam Lawan ya karanta musu a littafi. Bayan nan ya photocopy da bangon littafi da kuma shafin da maganganun nan suke, ya ɗauka ya ba wa kwamitin shura domin su je su ƙara nazari. Idan akwai wanda yake da jayayya, ko akwai wanda yake da wata tuhuma, ko akwai wanda yake da wata magana akan waɗannan maganganu, to ya je ya karɓi wannan kwafi na takaddun, ya zo ya warware su cikin ilimi kamar yadda Malam Lawan ya tattauna matsalar cikin ilimi. To wai an yi wannan an gama. Malam Maɗatai, kana cikin kwamitin nan babba da aka yadda za a zauna da waɗannan adadi na mutane wanda akwai wakilanku a ciki, ku kuka bayar da su. A zo a zauna da bawan Allah nan, duk duniya ta ga abin da aka yi, ba a ɓoye aka yi shi ba. Duk duniya ta gamsu an yi wa Malam Lawan adalci, kuma duniya ta gamsu Malam Lawan ya ba wa matsalan nan haƙƙinta, ya fitar da abubuwan nan. Abin da kuke tuhumarsa ba tabbatarwa yake ba, korewa yake, sai abin ya tabbata tukuna. Yanzu sai in ya tabbata ka zo da dalilin da za ka tabbatar. Masu saurare, sai a duba mana na kamar data tana rawa inda ina gida ne. In yana tafiya daidai sai a sana mana a comment section. Malam ya tabbatar da abubuwan nan. Yanzu idan ana son a lingina mai wannan nan maganganun, abu ne da dole sai an fara zuwa yanzu an tabbatar da ingancin hadisan da shi yaka ce ƙarya ne, ba su inganta ba, ya ce maganganun ƙarya ne. Idan a tabbatar da ingancin su tukuna, an haifi Annabi da waɗannan abubuwan da Malam Lawan ya kore ya ce ƙarya ne, to shine sai a luzumta mai abin da ake so a luzumta mai. Amma fa korewa yake yi, kuma ya faɗi cewa babu wani hadisi da wato ainihin ya tabbatar da wannan ingantacce. Ya faɗa, ya maimaita, ya kuma ya maimaita. To wai sai ga Sheikh Maɗatai, wani abun kunya da wata gazawa da wata faɗuwa da wani abu da yake nuna ɗariƙar Tijjaniya a jihar Kano ta faɗi murmus.
Wanda Malam Lawan, Malam Madatai yana daga cikin waɗanda ake ganin sa fitila ne, kasancewar an yi zaman Malam Abdul Jabbar da shi, an ga irin rawar da ya taka, an ga irin maganganu da ya yi, an ga irin gudunmawar da ya bayar. Sai gashi wai a daidai wannan gabar da ake tunanin wasu ma suna ganin da shi ne kaɗai za a iya haɗa su zama ya kayar da Malam Lawan, wai sai ga Malam Maɗatai yau a gaban kwamiti yana cewa wai a kai Malam Lawan wai kotu. Kai da ake sa rai ka zo ka ce wannan zaman, idan kana da tuhuma akan zaman da shura ta yi ne baka yarda da shi ba, kamata i ka ce duk abin da Malam Lawan ya faɗa a littafi ƙarya ne, za ka zo da gaskiyar. Ya yi ha'inci wajen karatun, ya yi ha'inci wajen fasara, ko kuwa ya yi ƙarya wajen kawo abin da babu a littafi. Abin ba da ya kamata ka zo ka yi kenan. Amma ya za a zo akwai wakilanku da kuke ji da su, irin su Abdullahi Uwaisu, irin su shi Mai Bushira, ga barista, waɗannan da kuke ji da su, kuke ganin wasu masu nauyi ne a gidan ilimi, a zo a zauna da su su riƙa challenging ɗin bawan Allah nan, bayan an zo zama ne na wato ainihin an zo zama ne ba don komai ba, don a tabbatar da gaskiya, amma suna kallo yana ɗauko littafansu yana karantawa yana fassarawa. Duk taron su su shidan nan da wakilan Tijjaniya da wakilan Kadiriya, babu wanda ya ce waɗannan abubuwan da Malam Lawan yake karantawa ƙarya ne, babu a littafin nan, ko abin da yake fassarawa ba daidai ba ne, bari mu gyara mai. Babu wanda yi wannan maganar. Kawai sai yanzu malam kai Maɗatai sai ka zo ka ce wai a kai shi kotu. Kana nufin wannan zaman da ai bai yi ba, wakilan da shuran ta naɗa a zo ai wannan zaman ba su cancanta ba kenan. Yanzu tuhumar da wasunku suke yi cewa, ko mu muke yi cewa waɗannan da aka zo aka tara, waɗannan tsofaffin, dama wani yaro ya faɗa daga Bauchi ya ce wai tsofaffi aka tara mai ba masu ilimi ba. Kenan ya tabbata kenan Abdullahi Uwaisu ko Mai Bushara da shi barista, kenan ya tabbata kenan jahilai ne, ɗibgaggu ne, ba su da ilimi, ba su da fahimtar komi. An zo an tara su ne dolaye kuka wakili su ne, su ne dolaye ne, jahilai ne, wakilan Tijjaniya. Da haka Malam Lawan ya zo ya ci banza ya ci bulus. Kana son ka gaya mana wannan magana kenan. Idan ko ba haka ba ne, dan me zaka ce a kai Malam Lawan kotu bayan an yi zama, kuma malam ya zo da littattafai da hujjojin da ya dogara da su, kuma duk kwamitin nan ya ji? Har shi Mai Bushira yana cewa su ba sun zo a yi jayayya ba ne ko kaza, a su dama dai mutum ya gyara lafazin su kenan, duk sun gamsu da bayanan da yi. Sai yanzu kai Malam Maɗatai sai ka zo ka ce wai a kai malam kotu. Amma dai kan na cika ku da surutu, bari in kunna maganganun nashi sai mu riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya muna magana akai. Da ƙarshe zan ba da number wayan kira insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
Na tunatar da kaina da sauran iyayen da suke wannan wuri da malamai akan cewa wannan tattaunawa da ake tattaunawa ce kan Annabi Muhammad, wanda kowa akwai haƙƙin Annabi Muhammad a kansa. Wato gaba ɗaya maudu'in na manzon Allah ne.
Abu na farko da ya fara cewa wai wannan tattaunawar tattaunawa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haka maudu'in na manzon Allah ne. Eh, haka ne, wannan babu musu, tattaunawa ake tabbas akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko maudu'in yana da alaka da shi. Ku ƴan ɗari, ku ƴan biɗa, kun ɗauko wasu mu'ujizozi na ƙarya wanda ba su a Ƙur'ani, ba su a littattafan hadisai, ba su a sunnar manzon Allah. Annabin bai faɗa ba, sahabbansa ba su faɗa ba, kun ƙirƙiro su kun jingina mai, kun ce mu'ujiza ce. Aka samu Malam Lawan Triumph shi kuma yana ƙoƙarin korewa abin da ku jingina wa annabi na ƙarya, wanda annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Wannan shine tabbas maudu'in akan haka ne. Kun kirkiro ƙarya kun jingina wa annabi. Malam Lawan Triumph yana ƙoƙarin korewa manzon Allah ƙaryar da kuka kirkiro kuka jingina mai. Tabbas haka ne.
Shin abin nan laifi ne ko ba laifi ba? A sami tunani kafin ma a tura shi. Domin abin da Imam Malik ya faɗa, maka ta ba da sabi nabiya. Ba wata da iya faɗo al'umma a ce annabi ta an gaya masa magana a cikin mara daɗi a addinance, sannan kuma ya zama ba da komai ba. Kuma dukkan manyan malamai sun san cewa abin da ya faru da Yahudawa na asali, akwai wanda su suke da, akwai wanda suka yi suka mara wa suka yi baya, amma ƙarshe Allah ya ce gaba ɗayan su dukiyar su kansu. Wannan magana ta farko ce. Magana ta biyu.
Magana ta farko ya ce wai a mafi muni shine malamai sun yi magana, Wai mutum yi magana akan Annabi kuma ba a ɗau mataki ba, ko magana ya faɗi magana, mutum ya faɗi magana mai muni akan Annabi ya zama ba a ɗau mataki a kansa ba. To yanzu tsakani da Allah, in Maɗatai yana jin tsoron Allah, in Maɗatai yana jin tsoron Allah, da maganar Malam Lawan Triumph da maganar su da suka ce da Annabi raƙumi, don girman Allah waye ya ɓataci daga Annabi? Don Allah waye ya ɓataci da Annabi? Amma fa saboda munafunci na irin na 'yan ɗariƙun nan, har yanzu babu fa wanda ya fito yi magana a cikin su dai, ya fito ƙarara ya ce wannan Alkarmawin maganar da ya faɗa akan Annabi, ya ce in kai mafarki ka ga Annabi ya ce raƙumi, in kai mafarki ka ga raƙumi ya ce Annabi ka gani. A cikin su fa har yanzu babu wanda ya fito iwa Alkarmawi raddi. Don Allah yanzu da malamin da ke ƙoƙarin turewa Annabi abin da kuka jingina mai na ƙarya wanda bai inganta ba, kuma ya faɗi dalilansa, kuma kun kasa tabbatar da ingancin maganganu da shi, da wannan katon banzan da ke cikin ku da ya kalli fuskar al'ummar musulmi ya ce da Annabi sun san wai in ka gan shi kai mafarki ka ga katon raƙumi Annabi ka gani. Don Allah waye ke muna ladabi ga Annabi? Yanzu ma Allah da ya Maɗata duk ya manta da irin waɗannan ƴan iskan da ke cikin su. Su waye suke da awar allantaka? Su waye ɗayan su zai kalli ɗaya ya ce da ɗaya Allah? Su waye suka ce za su taka wuyan manzon Allah akan Shehu Ibrahim Inyas? Yanzu duk waɗannan ƴan iskan da ke cikin ku duk ba ka gansu ba, Maɗatai? Duk wannan munan ladabin, kwanan can wani mawaƙi fasiki yake cewa ko Annabi ya hana su sai sun yi, shi ma ba ku yi magana akan shi ba. Duk inda waɗannan tatattun ƴan iskan da kuke da su masu muna ladabi ga Annabi, duk waɗannan ba ku ga wannan ba sai Malam Lawan, saboda baya tare da ku, saboda kin Allah. Ga magana shi ta biyu.
Bayarwa da su wannan kwamiti da babban kwamiti da ke ɗaya. Abu na farko, wato abin da ya taso da wannan har aka zo har gaban gwamna aka ce ta gari ana ta maganganu a kai, shi ne wannan magana, domin akwai maganganu a baya na abin da ya shafi kwarkwata da sauransu wanda duka ba yanzu ba. Amma abin da ya taso da wannan abu shi ne kwatanta haihuwar manzon Allah da wannan abin da ya faɗa na abin da ya shafi tumakai da ya kana wannan shi kansa al'umma kan wannan abu. To gaskiyar magana ne.
Wai abu na biyu, Abin da ya taso, akwai wai maganganu akan Malam Lawan Annab a baya, akwai wasu maganganu da yi misali akan kwarkwata, sannan kuma ga wannan magana da malai akan kwarkwata yana cikin abin da aka tuhume shi, kuma shi ma an saka a gurin. Malam Lawan bai ce Annabi yana da kwarkwata ba. Malam Lawan hadisi ya karanta a cikin Sahihul Bukhari. Sannan wannan hadisin ba Malam Lawan ya rubuta shi ba, wannan hadisin ba Malam Lawan ya taɓa fassara shi ba. Sannan kuma Malam Lawan ya yi cikakken bayani wa 'yan kwamiti kuma sun fahimta. Amma da yake kai dabigi ne, kana niyyar ka dawo da wani abu, kana niyyar ka dawo da wani abu. Mu ci gaba da sauraron shi.
A bisa shawara shi wato ita wannan da wannan har aka zo har gaban gwamna aka ce ta gari ana ta maganganu a kai, shi ne wannan magana, domin akwai maganganu a baya na abin da ya shafi kwarkwata da sauransu wanda duka ba yanzu ba. Amma abin da ya taso da wannan abu shi ne kwatanta haihuwar manzon Allah da wannan abin da ya faɗa na abin da ya shafi tumakai.
Wai abin da ya taso da wannan magana shine kwatanta haihuwar manzon Allah da wato ainihin kwatanta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wai tumakai da waye da sauransu. Allah ya tsine wa makareci, Allah ya tsine wa makareci. In dai abin da Malam Lawan yi kenan, in kuma ba in dai abin da Malam Lawan yi faɗa kenan, to mun yadda tsinuwar ta dawo kaina. In kuma ba abin da ya faɗa kenan ba, Allah ya tsine maka makareci, makiya Allah da ba kwa son gaskiya. Malam Lawan abu ba abin da ya tawo kenan ba. An kuma faɗa sai da aka kunna sautiya na abin da Malam Lawan ya faɗa a gurin tun daga farko har ƙarshe. Malam Lawan yana ƙoƙarin korewa ne cewa wannan abin ba mu'jiza ba ne. Kai har jahilan cikin ku ba sun gane, sakararrun mutane kawai, har jahilan cikin ku sun gane Malam Lawan bai jingina wa Annabi haihuwar awaki ko tumaki ba. Malam Lawan cewa i wannan abin da ku kuke cewa an haife shi da kaciya, an haife shi da kwalli, an haife shi, wannan babu hadisi kwara ɗaya ingantacce tabbatacce da ya tabbatar da haka. Da haka da kuke kiran shi a matsayin waɗannan abubuwan mu'ujiza ne, ya ce ƙarya ne, ba mu'ujiza ba ne, domin Allah yana yi ma wasu da yawa ma, har ƴaƴan waɗanda ba musulmi ba, ƴaƴan arna, yana wa har dabbobi, tumakai da awakai, duk Allah yana musu waɗannan abubuwa. Ya nuna ba mu'ujiza ba ne, domin idan mu'ujiza ne, Allah yakan yi wa manzon Allah ne ko ɗaya daga cikin annabawa kaɗai wannan ma'afalalan. In kuwa har Allah ya ma wasu ba annabi ba, kaga bai kamata a lissafa shi a cikin mu'jiza ba. Shi yasa ya ce babu hadisin da ya inganta. Abin da ya kamata fa malam Madatai yayi, sai yanzu da ya miƙe sai ya ce wannan zaman da ai ni bana nan, kuma bana cikin waɗanda ai zaman da su, amma maganganun da hadisan da Malam Lawan ya kawo duka hadisan ƙarya ne, shi ya ƙirƙiro su. Haka ya kamata fa ka fito ka gaya mana. Amma ya karanta hadisan nan da sun tabbatar ba a haifi annabi da abin da kuka ce an haife shi ba, sun tabbatar da abin da ya faɗa ya fi ku gaskiya. Ya karanta. Mu yanzu abin da muke jira fa Maɗatai ya ce a'a, an haifi annabi da kaciya, da haka Malam Lawan ƙarya yake yi, an haife shi da kwalli, ga hadisi a Bukhari ko a Muslim ko Ibn Majah ko kaza, Nasu Albani ya inganta shi ko kaza ko kaza. Baka yi wannan maganar ba, kuma kana ne ka wawaitar da tunanin mutane. Al'umma suna ganewa, ku riƙa jin tsoron Allah. Ana ba gane ku, ana ganewa, lafiya lau ake ganewa, al'umma tana fahimta. Malam Lawan ya kore ne, ya ce ba a haifi annabi da waɗannan abubuwa ba, kuma babu hadisi ingantacce. Waɗanda duk suka rawaito hadisan, to malamai sun da'afa su, sun raunana su, sun hadisai ne maudu'ai, hadisai ne na ƙarya. Amma kana ne kamar da mutane baya. Kamata iya yadda ake kuranta ka da yadda ake ji da kai a Kano da yadda aka fafata waccan muƙabala da kai, sai ka ce duk waɗannan malaman su Abdullahi Uwaisu, su Mai Bushira da Barista, duk waɗannan dattijan da tsofaffin da azo a tara, sai ka ce duk jahilai ne, duk karatun da Malam Lawan yake yi ƙarya ne, amma ba su gano ba. Kai ka gano ga yadda hadisan suke ingantattu, sai ka zo ka yi mutane bayani, ka jahiltar da waɗancan da ai zaman da su, sai kai ka zo ka yi bayani na hadisai ingantattu, ka tabbatar da abin da Malam Lawan ya kore. Shikenan fa.
Wani sun kansu al'umma kan wannan abu.
Ya ci gaba da ji.
Wannan ne a bisa shawara shi ne wato ita wannan hukuma ta shura, kamar yadda a baya an ba da umarni cewa ya dakata da wayannan karatuttuka har sai an gama bincike. Aka samu
Yanzu yana ba kwamitin shura shawara ne, wai a baya an taba ba da umarni ya dakatar da waɗannan karatuttuka, wai har sai an gama bincike, ya dakatar da karatuttuka. Kaga abin da muke faɗa na cewa matsalar karatun Jawahirul Ma'ani shine matsalar su. Karatun nan da Malam Lawan yake shine abin da ya dame su, kuma ita ce matsalar su. Billahi allazi la ilaha wa ƙarya suke, ba annabi suke karewa ba. Wallahi har yanzu ba a yi masu cutar da annabi kamar su ba. Duk masu gaya wa annabi munanan maganganu, wallahi a cikin yan ɗariƙa suke. Kaga yanzu karatuttukan nan ne, wai an dakatar da shi.
Mutanen sanar shura ba ta da izinin ta dakatar da shi. So aka ci gaba da abin da zai yi. Ne da ba shawara maimakon a ce
Wai an dakatar da shi, wasu sun fito sun ce shura ba ta da izinin dakatar da shi, ya fito ya ci gaba da abin da yake yi. To dama shura tana da izinin dakatar da wani faɗan gaskiya ne ko karatu? Ai ba ta da shi. Kai duk abin da ya karanta ya tafi a banza kenan. To dama haƙƙin shura ne, shura ta naɗa mutum ya zama malami? Babu wata hukuma duk Najeriya da take da haƙƙin dakatar da kai mai wa'azi. Wannan dai hukumar ba a yi ta ba, sai dai in yanzu za a yi ta a duk faɗin Najeriya, domin a Najeriya akwai cikakken yanci na faɗan albarkacin baki. Da haka babu wata hukuma duk Najeriya da za ta hana malam wa'azi, Malam Lawan wa'azi. Wannan babu ita, ƙarya ce, babu ita. Shi sa kowa na da yanci, yan Shi'a na wa'azinsu, yan Boko Haram na wa'azinsu, yan Ƙalaƙato, kowa yana da dama. Sai dai abin da ake magana yanzu, idan an faɗi wata magana, ba wai magana hukuma ta dakatar ba ne, tunda hukuma ita jahila ce, ba ta da ilimi, sai ta kawo ahalul ilimi, sai su zauna da wanda i wannan magana da ake ganin ba haka take ba, sai a zo a yi karatu. Kuma shine abin da ya faru, kuma shine abin da a yi. Abin da hukumar gwamnatin jihar Kano kaɗai za ta iya yi kenan, abin da kwamitin shura zai iya yi kaɗai kenan. Malam Lawan ya faɗi wasu maganganu da sun tayar da hankali, ko da muƙaddara cewa tayar da hankalin ne kamar wato ainihin kamar yadda kuke faɗa, muƙaddara tayar da hankalin ne, to yanzu ba hana mai wa'azi za a yi ba. Dan in an hana mai wa'azi, to akwai wasu irin su Lawan Turayen, irin su Albayan suna nan da mu za ma mu iya faɗan abun ma da shi ba zai iya faɗa ba wallahi, saboda shi akwai shekaru, akwai kallon abubuwa, muku akwai zallar ƙuruciya. Kuma ban tara komai ba, ko yanzu na mutu ni alhamdulillah, ban da kowace irin matsala, ban da wani abu da zai hana ni mutuwa yanzu. To kaga Ba hana shi za a yi ba, dan an hana shi ma wasu za su taso. Abin da dama gwamnati za ta yi, a kira shi, waɗannan maganganun da ake da tuhuma ko ba a gane ya suke ba, a kira shi, a zaunar da shi, a zo yi bayani me yake nufi. Kuma shine abin da gwamnati ta yi, kuma shine abin da kwamitin shura suka yi. Sun zaunar da shi, ya sun tuhume shi ga abubuwan da ake tuhumarsa, kuma ya kare kansa, kuma ya yi bayani. Ba hukuma ba ta damar dakatar da shi wa'azi. Oke, a dakatar da shi ya daina karatun Jawahirul Ma'ani, to sai an yi. To ci gaba da jinsa.
Da izini na dakatarwa ko hukuntawa ko ma tabbatar cewa wannan abin laifi ne ko ba laifi ba, wani shi ne kotu. Sau ina ba da shawara a wannan gida cewa lallai wannan al'amari a ba wa mai girma gwamnan shawara cewa a kai bawan Allah nan kotu, kotu ita za ta tabbatar.
To daidai nan gurin nan nake so, daidai nan gabar,
Abu na farko da faɗa wannan.
Daidai nan gabar ita nake so. Shawarar da ya ba gwamnati, tunda an dakatar da shi wa'azi bai dakatu ba, shawarar da Maɗatai ya ba gwamnatin jihar Kano wai shine a ɗauki a kai Malam Lawan kotu. Wallahi a daidai nan nake son zuwa, nan ne gazawar ɗariƙar Tijjaniya yaka bayyana. Wallahi nan gazawar ɗariƙar Tijjaniyar jihar Kano da ma Najeriya ka baki ɗaya bayyana. Wato yanzu ba za su iya da Malam Lawan Triumph ba, in dai ta hujja ne, ba wanda zai iya bugawa da shi. Ya buga dai da waɗanda ake jin su ne shaƙundum ɗin a Kano, su wannan Abdullahi Uwaisu, su wannan Mai Bushira ɗin, sun sha karatun zaure, karatun fikihun Malikiya, karatun sufaye, sun ƙoshi. Malam Lawan ya zauna da su, ya musu ritayar dole, duniya ta gano ba malamai ba ne. Shi yanzu ba zai iya fitowa ya ce a haɗa shi zama da shi ba, waɗancan ba su iya ba, ba zai iya fitowa yi wannan ba. Shi ba zai iya ba, shi Maɗatai. Wai yanzu shawarar da yake ba shura, wai a mayar da abin hannun gwamna, gwamna ya tura abin kotu. Kaga wannan ai gazawa ce. Ni na ɗauka Malam Lawan Triumph, na ɗauka Malam Maɗatai zai ce a haɗa na zama da shi, sai mu ce to alhamdulillah, ai dama abin da Malam Lawan yake nema kenan, tunda waɗancan ba su iya ba. To ashe wai a'a, wai shawarar da ke bayar wai a kai shi kotu. Kaga wannan gazawa ne. Inda duk Kano ba wanda zai iya zama da Malam Lawan kenan. Duk Kano babu ɗan da wata uwa ta haifa wanda yake jin zai iya zama da Malam Lawan Triumph ya kayar da shi. Kaga Tijjaniya ta mutu, duk ƙaryar banza ce ake wa mutane. Duk Najeriya idan malaman Kano ba za su iya ba, ba za a iya cewa to a mayar da abin Abuja a gayyato malaman ƙasa ba su zo su zauna da shi, ko kuma a kira malamai daga waje. A'a, wato ainihin yanzu dai malaman Kano ba za su iya ba, malaman Tijjaniya ba za su iya ba, malaman Kadiriya ba za su iya ba, yanzu gwamnati ta kai shi Kano. To ita kuma gwamnati ai ba jahila ba ce, in kai jahili ne. Ai gwamnati ba jahila ba ce. Wannan abun a bidiyo aka yi, duk duniya kowa ta gani. Mutum dubu nawa suka bar Tijjaniya suka koma ƙaƙida, suka koma Izala saboda dalilin wannan. Mutum dubu nawa. A yi abu a zahiri, a yi abu a fili, kowa yana kallo. Haba Malam Maɗatai, ai wannan gazawa ce. A kai Malam Lawan kotu. Kaga an je kotu, to wace kotu? Sai ka ba da shawarar kotun da za a kai shi. Kaga za ku ɗau lauyoyi, za ku yi kaza, za ku yi kaza. Ana magana karatu kana magana kotu, ana magana karatu kana magana gwamna. To gwamna me zai yi? Gwamna akwai wani abu da gwamna zai yi bayan wannan? Sannan yanzu akwai wani abu, wata gaskiya da za ta fito bayan wannan da yi? Mu abin da muke so, ku fito da waɗancan tsagerun yaran na Bauchi, da shi profesan kame-kame da ire-iren ku, fitowa muke so ku yi, ku ce ƙarya ne duk abin da ya karanta a gaban kwamitin shura nan, ku ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. In dai mutum ya isa, ka ce duk hadisan da ya karanta ƙarya ne, kana da wasu ingantattu kuma bayan wannan. Mu abin da muke son a fito a faɗa kenan. In dai mutum yana jin ya haihu haihuwa ta ilimi, fitowa zai yi ya ƙaryata Malam Lawan a karance, a ilmance. Yanzu fa al'umma ta gane ba hargowa ba ne, ba wani farfaganda mu ne musu ya annabi, ku makiya annabi ne, shirman banza. Ba a nan, ba a wannan haukar ake gane son annabi ba. Son annabi aiki ne, son annabi bin annabi ne. Son annabi faɗan ka tsaya iya abin da shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma kansa shine son annabi. Son annabi shine ka tsaya inda ya tsayar da kai. Kuna nan kuna bautar shehunan ku saboda an sa karatun Jawahir Ma'ani, karatu ba za a bari ba. Wai a haɗa shi da kotu, kotu ta mai me?
A haɗa maka zama da shi, ka ce ka shirya a fito a haɗa ka zama da shi. Duk hujjojin da ya faɗa gaban shura kai baka gamsu da su ba, ƙarya ne. A haɗa ka zama da shi, abin nan da Malam Lawan ya kore, kai ka zo ka tabbatar, ka ce ka tabbatar. Har yanzu ba muna kallon ku, babu wanda ya iya zuwa majalisin shi ya tabbatar da abin da Malam Lawan ya kore, babu har yanzu. Korewa dai ta ilimi, tabbatarwa ta ilimi babu. Duk sai haukar banza suke, sai ƙarerai. Al'umma suna gane ku, mujrimai fa su kai.
Abin da aka bashi wata wato shugaba da iko. Sannan abu na biyu, hatta shi kansa da girma gwamna ya samu nutsuwa, domin kamar yadda yanzu sai ke ƙara maimaitawa jawabin mai girma waziri, babu siyasa cikin haka, amma mun ji da cikin mutane suna da da'awar cewa wato kada gwamna ya yi amfani da adawar shi wannan mutum ke masa, amma za su sai an kai kotu, kaga ba hannun gwamna ciki, alƙali da zai tabbatar zai bincika.
Wai a kai kotu saboda gwamna ya fita ya samu natsuwa, saboda ana cewa Malam Lawan yana da alaka da adawar da yake yi da su a siyasa ne. Na haka a kai kotu, saboda in an kai kotu kaga gwamna shi ma zai kuɓuta. Waye kaji maganar banza, magana ta ilimin za a kai kotu. Abdul Jabbar kafin a kai shi kotu ba sai da ai zama da shi ba? To dan me ba za ka yi ka ce ka shirya zama da Malam Lawan ba, za ka ce wai a kai shi kotu? Mu zo muke wani ibigi ƙirji irusa zaman da aka yi, ya ce shi ya amsa, a zo a zauna, gashi ga Malam Lawan, wata gaskiyar ta ƙara bayyana, ku ƙara jin kunya. Wa abin da muke so kenan. Amma maganar kotu, kana maganar kotu irin kamalan Maɗatai da ake jin ga kamar wani shekul Islam, kana magana a tafi kotu, a tafi kotu, ɗariƙa ta gaza ko a tafi kotu, shura ta gaza, gwamnati ta gaza. Ai babu wani abu da gwamna zai yi bayan wannan. Gwamna ya gani, kuma wakilan gwamna sun gani, al'ummar jihar Kano kuma sun gani, al'ummar Najeriya kowa ya gani, kowa ya gani. Da kuka ga cewa ɗariƙar tana niyyar mutuwa, shine ku fito ku fara wannan kame kame. Mu abin da muke so, wani ya fito ya ce waɗannan hadisan duka da Malam Lawan ya karanta a gaban kwamitin shura, hadisan ƙarya ne, shi ya ƙirƙiro su, shi ya zo ya kawo ingantattu. Amma kun kasa tabbatar da abin da ya kore, kuma kuna magana a tafi kotu. To kotu me za ta yi? Ok, a sa ƙarfi a kama shi, gwamna ya tilasta ya sa ƙarfi a kama shi, saboda Kano ta 'yan ɗariƙa ce, kamar yadda mataimakinsa ya faɗa, jahilin mataimakinsa, kamar yadda ya faɗa ko. Kuma kai Malam Maɗatai ɗin nan da kai ai zama fa na Malam Abdul Jabbar, bayan kafin ai zaman nan ka mai radud, ka yi maraddodi, har a rubuce kawo Abdul Jabbar raddi, har a rubuce ka yi wa Abdul Jabbar raddi, har a rubuce ka mai raddi, har a rubuce, sannan kuma ku zauna da shi. Amma wannan za ka ce wa Malam Lawan a kai shi kotu, kotu ku fara kai Abdul Jabbar ko zaunawa kuka yi da shi? Malam ya zauna, ya kuma zo da littafansa 'yan tsiraru, ba ma irin na Abdul Jabbar ba. Ya zo kuma ya karanta duk abin da ake tuhumarsa, ya nuna. In ba ka yarda da abin da ya faɗa a ilmance ba, ka ce don Allah gwamnatin jihar Kano ta haɗa maka zama kai da shi, shikenan. Kai mu alu suna mu komarwa abu da take. Idan ma ba za ka fito a haɗu face to face ba, Malam Lawan a shirye yake, ka faɗi pejin da za a haɗu, ko online ne ko a Facebook ko a ina ne, a haɗu kai tsaye, ka ba da hujjojin ka, ya ba da hujjojin ka. Malam Lawan a shirye yake. Sai ka zo ka kore abin da ya faɗa. Haka ya kamata. Malam Maɗatai, kayi abin kunya gaskiya, kuma ɗariƙar Kano ta ji kunya. A ƙarshe bari in rufe mana da wani bidiyo, sai in sa numbar waya wanda za a kira.
Da abin wani abin da zai baka mamaki, shi wannan la'anannen tsinan nan na Kano da ya wannan abin, ana cikin abin an yi wani taro a Kaduna da suke kiran shi taron haɗin kai, sun ba shi haɗin kan su Malam Munir.
Ka san mu sai mun rama zagi. Wannan yaron makare ne, amma bari in saurare shi, mu saurare shi.
Sun yi hijacking saboda sun ga abin ya nuna su dama mai da dan wani naka ne. Ya zo wurin taron, mutane ababen tausayi suna bin sa, ya sa face mask dan kar a gane.
Ya sa glass, ya sa face mask, haka ya shigo cikin taron. Amma mutane suka gane shi, suna bi, suna rabuwa da shi, suna selfie, suna ɗaukan hoto da shi. Tsinan ne, la'anan ne, makiyin Annabi Muhammad. Wallahi tallahi sai da kaɗan ya rage ban yi kwalla ba saboda tausayin waɗannan mutanen. Wai wannan mutumin da takobi ya kamata ka sa wa ɗan iska har ne, wai kuma yanzu shi kake rabawa, kana selfie da shi, kana ɗaukar hoto da shi. Wani irin lalata imanin mutane aka yi? Wallahi ku kashe shi, wallahi ku kashe shi. Ai aka maka ba za ka sassauta wanda bai sassauta wa darajojin Annabi.
To, a wannan za mu mayar masa da martani. Wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan yaran Profesan kame-kame na Abuja, wanda a cikin yaransa in bai zo na ɗaya ba zai zo na biyu, domin hatta majalisinsa yana zaunawa iya karatu idan malam baya nan. Sannan duk wata gayyata da ake wa profeso, shi yake amsa wannan gayyatar idan prof ba zai samu zuwa ba. Ya yi waɗannan kalaman a jihar Sokoto. Wannan in yayi abu, mu muna ɗauka cewa kawai profesa ne ya yi. Yawa, da haka ga abin da ya faɗa akan malam. A ƙarshe har yayi maganar a kashe shi, kuma yayi maganganu waɗanda suke wato ainihin munana kuma masu hatsari. Da haka zan yi magana akan shi a yanzu, amma bari mu bi gabar
Wani abin da zai baka mamaki, shi wannan la'anannen tsinan nan na Kano da ya wannan abin, ana cikin abin.
To da farko
An yi wani taro a Kaduna da suke kiran shi taron haɗin kai.
Da farko ya ce wannan tsinannen la'anan nan yana nufin Malam Lawan. To mu sai mun rama zagi, don ni har yanzu ban da wannan shekarun da za su hana wani izagi masoyina ko malamina ko wanda nake jin shi a raina, kuma ni in kasa zagin wanda in na rama zai ji zafi. To ni har yanzu ban yi wannan hankalin ba. Da haka ka dai sallah a nan ne, wannan da yake dora ka a kujera kake karatu shine tsinan ne la'anan ne. Profesan kame kame shine tsinan ne la'anan ne, makaryaci, munafiki, makaryaci, wanda kullum bai da aiki sai kawo mutane makare ƙarya da ƙarerayi, shine tsinan ne la'anan ne.
Sun ba shi haɗin kansu Malam Munir, sun yi hijacking saboda sun ga abin ya nuna. Su dama mai da ɗan wani naka ne. Ya zo wurin taron, mutane ababen tausayi suna bin sa, ya sa face mask dan kar a gane. Ya sa glass, ya sa face mask, haka ya shigo cikin taron. Amma mutane su gane shi, suna bi, suna rabuwa da shi, suna selfie, suna ɗaukan hoto da shi. Tsinan ne, la'anan ne, makiyin Annabi.
Wannan profesan kama kama shine tsinanne kuma shine la'ananne. Sannan TJ shi ma tsinanne ne la'ananne. Burema shi ma tsinanne ne la'ananne. Allah ya tsine musu albarka, da sauran dukkan malaman ku, Allah ya tsine musu albarka.
Wallahi tallahi sai da kaɗan ya rage ban yi kwalla ba saboda tausayin waɗannan mutanen. Wai wannan mutumin da takobi ya kamata ka sa wa ɗan iska har ne, wai kuma yanzu shi kake rabawa, kana selfie da shi, kana ɗaukar hoto da shi.
Na'am, kun ji ya ce Malam Lawan abin da wai takobi ya kamata a sa mai, wato ainihin a kashe shi, har ya faɗi kalmar kisan ƙarara.
Lalata imanin mutane aka yi. Wallahi ku kashe shi, wallahi ku kashe shi.
Kun ji ko? Ya ce a kashe shi, ya ce duk wanda ya ga Malam Lawan ya kashe shi. Amma duk 'yan iskan wanda ya ce da Annabi raƙumi ba su ce a kashe shi ba, wanda ya ce da Annabi hankaka ba su ce a kashe shi ba, wanda a cikinsu yake ya ce da wato ainihin akan Shehu Ibrahim za su taka wuyan Manzon Allah, shi ma bai ce su kashe shi ba. Sai Malam Lawan Triumph da yake ƙoƙarin kore abin da su suka jingina mu annabin na datti na kazanta, don duk wata magana da bata inganta ba datti ce, shi ne ya cancanci kisa. In mun ce da ku 'yan ta'adda, sai ku ce ku ba 'yan ta'adda ba ne. Yanzu a daidai wannan gabar makar yana kewayawa, yana zazzagayawa gurbi gurbi, majalisa majalisa ta malamai, wai yana neman haɗin kai. Daga cin abin da yake faɗa na munafunci, wai a daina kafirta juna, a daina. To ga yaronka, babban yaronka yana cewa a kashe malaminmu, kuma kana zagaya haɗin kai. Yanzu wannan haɗin kai ne ko haɗin baki? Kai da kake yawo kake cewa a haɗa kai da Izala, a haɗa kai da ɗariƙa, a haɗa kai da Shi'a, a haɗa kai da 'yan ƙalaƙato, a haɗa kai da waye. To ga kuma ɗalibinka, babban yaronka ya ce in a ga malamanmu a kashe. To ta yaya za a yi haɗin kai a haka? Ya kai makari, ta ya ka gaya mun ta yadda za a yi haɗin kai a haka? Ka gaya mun. Oke, wato ainihin dama baka fara daidaita harshen yaranka ba tukuna, baka fara saita su ba su daina kafirta mutane, kake so mu yan Izala mu daina ce da ku kafirai. Kafirin banza la'ananne.
Baka fara gyara harshen yaranka ba suna cewa a kashe mu, amma kake zagayawa kake neman haɗin kan mutanenmu. Wai a haka za a yi haɗin kai? Yaronka yana fitowa yana ce da mutane a kashe su. Muna jiran ka mu gani, kai Professor Makari, me za ka yi a kansa, kuma me za ka faɗa a kansa? Maganar da ya faɗa, za ka yi shiru ne irin yadda ka saba shiru na munafunci, ko za ka fito ka nuna laifinsa, ko za ka barranta ka da shi akan wannan maganar? Kuma za mu gurfanar da shi a kotu, sai ya zo ya yi bayani. Duk iskancin da kuke mana, kwanan nan kuka kona mana masallacin Juma'a, kwanan nan kuka kona mana gidan liman. Yanzu haka gwamnan Kano shi ke ƙoƙarin biya. Ko Abban Kabir Yusuf ya san ku ne 'yan ta'adda, ko shi ya san ku ne 'yan ta'adda. Babu wanda mu taɓa kona ma gida a cikin ku, babu wanda mu taɓa kona masallaci a cikin ku, amma gida nawa kuka kona mana? Masallatai nawa kuka kona mana? Malamai nawa kuka kashe mana? Ga cikin ku yanzu wani ɗan ta'adda yana cewa a kashe malamin mu, a kashe shi. Allah ya sa mu dace. Zan ba da nambar kira insha Allah tabaraka wa ta'ala, ko da mutum biyu ko uku sai a kira wanda yake da tsokaci ko wani bayani insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bismillah. Dr. Sas, idan kana wallahi sai ka sa mana namba ta Etisalat, ita ce za a kira a WhatsApp, namba 080 93 9662, sai 448. Wannan ta WhatsApp kawai za a kira, kar a kira ta direct, kar a kira direct, za a kira ta ta WhatsApp ne, kira ne na WhatsApp. Sannan kuma ga ta nan zan rubuta a comment section, 080 93 96 62 48. Wannan a WhatsApp za a kira, iya kiran na WhatsApp ne, iya na WhatsApp ne yawa. Amma idan direct call ne, to za a kira 09039517169. Wannan shine number kira direct, amma ta WhatsApp to ga number nan a comment section za a gani, na sa da personal account ɗina a comment section. Wannan ita ce za a kira ta WhatsApp insha Allah tabaraka wa ta'ala. To ku da kuke da waɗannan abubuwan, to ga mai kira na farko. Assalamu alaikum.
Alaikum salam alaikum warahmatullahi.
Sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Muhammad.
To ba a jin ka, sai ka daga murya.
Sunana Muhammad bin Abdullah daga birnin Fas na ƙasar Morocco.
Muhammad bin Abdullah daga birnin Fas na ƙasar Morocco. Na muna jin ka, Malam Muhammad, me ke tafa da kai? Ka ji, ka bibiye ni?
Yau eh, na bibiye ka akan makalla.
Na To me korafin ka?
To a ni ba ni da wani ƙorafi, gaskiya maganar nan haka take idan mutum
Na'am. Sai da nace kar a kira direct.
Allo?
Ka san mutanen mu sai addu'a. Na ce kar a kira number nan direct. Wata wasu za a kira ta. Zan ba da ta MTN da za a kira direct call. Amma wannan iya WhatsApp ne, kar a kira ta. Assalamu alaikum, dan uwa, daga ina kake kira?
Barka ne, sunana Abdulrazak.
To Malam Abdulrazak.
Daga nan ƙasar Ghana.
Daga wace ƙasa? Daga ƙasar Ghana.
Na'am.
Na'am, ina jin ka, Malam Abdulrazak.
Ina yi ma malam fatan alkhairi.
Alhamdulillah, muna godiya, muna jin ka.
Allah ya saka alkhairi abubuwan da Allah ya saka a cikin
Amin, amin, summa amin.
To bayanin da zan yi shine gaskiya na yi matuƙar mamaki ganin nan maganganu na matatai bisa ga yadda suka ga kare kansu akan abubuwan da Malam Lawal ya zo ya bijiro da su.
Gaskiya ne.
Idan suna da wannan cewa ba maganganu ya kamata su zo suna yin haka nake gani ba, in suna buƙatar a zo a sake zauna zama na ilimi.
Yawwa.
Ba na cin mutunci da sauransu abubuwan da suke nema su yi ba.
Kwarai da gaske.
Amma wannan maganganu ya nuna kamar wani abu ne wanda suka kisa, kuma su bukatun su kawai so suke a kai kotu a ci mutuncin Malam Lawal. Ba zaman ilimi suke buƙata.
Kwarai da gaske. Kwarai, kuma al'umma suna fahimta. Yanzu dai don Allah, wannan zama waye bai mamaki shi ba?
Na farko, don kar a samu matsala, an ɓoye zaman, kusan kowa sai da bidiyo ya fito aka san an yi zama da shi.
Ya kamata
Amma duk abin da ake tuhumar shi, mutumin nan ya fito da karatun nan a fili.
Ya fito da ya Kare.
Maɗatai, me ya kamata yi? Idan Maɗatai kana da ƙorafi akan zaman nan, sai ka ce a'a, a shirya maka zama da shi. Ko ba gaskiya ba ne? A shirya maka zama da shi.
Kawai.
Amma ba wai ka zo ka ce wai a kai shi kotu, a kai shi kotu, kotu ta ci mutunci a kuje mai da ƙazafi.
Ba magana ba Magana ce ta zama na ilimi kawai.
Magana ne na zama, an tambaye shi hujjojin ya kawo.
Idan kuka kare
Har yanzu kuma ko a majalisan su fa ba wanda ya zauna ya ƙaryata duk abin da ya faɗa har yanzu. Babu.
Babu wanda ya zauna ya bayani, ya yi karatu na ilimi akan
Ya karatu na ilimi ya kore abin da Malam Lawan ya faɗa, har yanzu babu. Kuma wani yanzu ka so gaban shura yau ka ce wai a tafi kotu. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da bibiyan mu da ake yi. Akwai mutane da yawa akan wasu yawa.
Insha Allah.
Wa alaikum assalam. Yawa, iya kiran WhatsApp da Allah ya haƙuri, in mun kammala da na WhatsApp sai mu ba da masu kira direct. A yi haƙuri saboda yanayi na uzurruka ɗin. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Muhammad Bulama daga nan ƙasar Saudiya.
Malam Muhammad Bulama, ya Saudiya?
Alhamdulillah, lafiya kalau, sai alkhairi.
Masha Allah. Me tsokacinka akan wannan maudu'i da muke tattauna?
Eh, a gaskiya alhamdulillah mun ji bayanai, bayanai ya fito fes.
Ka rage wayar hannunka.
Tsokaci na akan Eh, na rage insha Allah.
Na'am. Na'am.
Tsokaci na akan maganan dan da yayi a garin Sokoto nan na ƙarshe da aka sake.
Eh, wannan yaron makari, yaron makari ne.
Yauwa, wannan maganan da ya gaskiya, in dai akwai kaga kamar yadda ya zama yaron makarin nan, to za a iya samun mutane da yawa suna bibiyan su na yan aƙidan su. To wannan maganan da ya yi na a kashe shi nan, gaskiya magana ne ba ƙaramin magana ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, gara su jawo ma mabiyan su kunne.
Eh, ai yanzu muna jira maga shi makarin me zai yi. Yanzu dai shi ne yake ta ƙoƙarin wai son a daina kafirta juna, kuma yana neman haɗin kan mutane. To yanzu ga kuma ɗalibinsa ya zo ya ce a kashe malami cikin malaman da yana neman haɗin kansu. To za mu jira mu gani zai ƙyale ne ko zai yi magana a kai. Wannan shine. Allah ya saka da alkhairi, dan uwa.
Ya zo ya yi magana. Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mun gode.
Amin.
Mun gode, mun gode.
Amin ya rab.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Uwa, sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Umar Sani, ina kira ne daga Jamhuriyar Nijar.
Malam Umaru Sani a Jamhuriyar Nijar.
Na lafiya kalau insha Allah.
Masha Allah.
Malam, Allah ya saka da alheri bisa irin ƙoƙarin da kuke yi na fahimtar da al'umma.
Amin.
Gaskiya.
Amin, amin, summa amin.
Allah Ubangiji ya nuna mana hanya gaskiya ya ba mu ikon banta, kuma ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon gushe mata.
Amin, amin, summa amin, malam.
Wannan abun, wannan dambarwar da ake yi, malam, muna bibiyar ta sosai, kuma wannan mutanen ba komai a ransu illa son zuciya.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Kuma sun manta duk wannan zaman da ake yi tun daga na farko zuwa ƙarshen wannan matsala, insha Allah za a maimaita su gaban Allah.
Za a maimaita shi ƙwarai da gaske sosai.
Kuma mai abun faɗa baya faɗa, wanda da aka kayar da shi da hujja ya ce yaƙi, to ba za a biye mishi ba ai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, malam.
Addini dai ba a yin shi da ka.
Gaskiya ne.
Da fahimta ce ta ilimi ake yin shi. To idan aka kawo mutum hujjoji na ilimi kuma bai karɓa ba, kaga baya son gaskiya ne, don haka ba za a biye mishi ba.
Haka yake.
Insha Allah kuma kowa zai girbi abin da ya shuka gaban Allah.
Da gaske ne, insha Allah ta'ala, insha Allah, gaskiya ne dan uwa. Kuma kaga abin da yake da farin ciki, kaga al'ummar da ake yi a gaban su suna fahimta, al'umma suna fahimta.
Mu daman farin cikin mu kenan.
Gaskiya ne.
Kasancewa wannan al'amarin an yi
An yi shi a bayyane, duniya ta shaida, ba ma a Najeriya kawai ba, duk inda duniyar musulunci take ta shaida.
Haka yake.
Ta san waye mai gaskiya, waye makaryaci.
Haka yake.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi dan uwa, mun gode.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya zaunar da Najeriya da Nijar lafiya. Na'am.
Amin ya Allah.
Kamar yadda na faɗa, ga number da za a kira ta WhatsApp nan, 08093966248, kuma ga ta nan mun sa a comment section, za a iya kira insha Allah ta'ala. Number da za a kira direct kuma ita ce 09039517169 insha Allah.
Aiki a hidimomi, ina maka fatan alkhairi. Wato malam, na bibiya abubuwa da dama game da abin da ya
Allah ya datar da mu, Allah kuma ya sa mu dace. Na'am. Wa alaikum salam dan uwa, mai sunanka, daga ina kake kira?
Sunana Abubakar Muhammad daga garin Zaria.
Zaria, birnin Shehu, Allah ya gafarta mai. Na'am.
Amin, amin ya Allah malam.
Na'am.
Wallahi malam, ni kawai zan muku godiya ne da kuma fatan Allah ya ƙarfafa muku gwiwa.
Amin. Na'am.
Wannan abin da ke faruwan nan.
Na'am.
Su wa'innan mutanen su hujja su ta riga ta ƙare, ba abin da ya rage sai zagi da.
Kwarai, ƙwarai da gaske.
Da haka duk zagin da suka yi mu ba zai ba mu mamaki ba.
Haka ne.
Da duk wani cin mutunci da cin fuska da suka yi, mu dai mu ta muku addu'a Allah ya ƙarfafa muku zuciya.
Amin, amin summa amin. Wannan magana taka gaskiya haka ne, dan yanzu kaga yanzu su waɗannan malaman da an zauna da su a zaman farko, su mai bushira da waye, kafin ai wannan zaman dukkan malaman Tijjaniya gani suke waɗannan su ne kan ƙarshe a ilimi gaba ɗaya na gidan Tijjaniya da Kadiriya. Ka san akwai wani rikitaccen malami da aka je gurin fastoci ma da shi a satin nan.
Sosai.
To har cewa iwai suna da mutum miliyan 1 da za su iya zaunawa, sun tare sama da mutum 1000 wanda za su iya zaunawa da Malam Lawan Triumph. Sai gashi an zauna da shi, dukkaninsu babu mai cewa wani abu, kowa ya gamsu 100%. Kuma an yi wannan abin da a idan duniya. Shi yanzu maɗatai da ya fito yana wannan maganganun yana daga cikin wanda ake ganin shi da kima ta fuskar ilimi a Tijjaniya da jihar Kano. To amma ka zo maimakon kai magana ka soke zaman, ka ce a haɗa ka zama da shi, ko kai magana, tun da a gama zama har zuwa yau bai ɗauko ko hadisi ɗaya da Malam Lawan Turami ya karanta ya ce wannan hadisin da suke kawo bai inganta ba, ga wanda ya rauna shi, har yanzu bai zo ya warware wannan karatun ba, ko da na awa ɗaya a majalisinsa. Amma kana maganar a kai shi kotu, wannan ai magana ai bai kamata ma a ce ɗan ɗariƙa ya yi ta ba.
Ƙaryar su ta riga ta ƙare.
Kaga ai ƙarya ta ƙare ai.
Wallahi malam, ƙaryar su ta riga ta
Allah shi kiyaye. Wannan duk barazanar da suke wa mutane ta riga ta ƙare.
Wallahi Da suke na za su kashe wani, za su yanka wani, wallahi mu muna tarbiyyar da ba za mu yi wannan magana ba.
Dan uwa, Allah ya saka da alkhairi. Abu ba za mu yi wannan magana ba, ƙwarai da gaske. Mai abun faɗa baya faɗa, wannan shine gaskiyar magana.
Wallahi haka ne malam.
Allah ya datar da mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Number WhatsApp 08093966248. WhatsApp kadai, WhatsApp kadai, yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, sunanka, daga ina kake kira?
Ina kira ne daga nan Kano.
Jihar Kano, birnin Shehu.
Rijiyar Zaki.
To malam, ya Rijiyar Zaki?
Insha Allah.
To me tsokacinka akan wannan maudu'i?
To, a ci gaba da faɗakar da mutane akan wa'annan mutanen azzaluman nan.
Gaskiya ne.
Bid'a yawa, bid'a ne, kowa dai ya sani dai, abu ne zan ce maka wanda manzon Allah da Allah yake ta maganganu a kai tun kafin zan ce yayi wannan ya bar duniya.
Haka yake. Gaskiya ne.
Ya ja mana kunne, amma gashi nan wani can baki wanda bai san komai ba ya zo ya raya abubuwa da yawa, ya ɓata mana ƙasa. Bai taɓa zuwa Najeriya ba, so biyu ne ma gani nake ji ma da ya zo Najeriya.
Kwarai da gaske.
Ya ɓata mana rayuwar iyayenmu, ya ɓata mana rayuwar ƴan uwanmu, ya ɓata mana rayuwarmu. Da kyar mu ma zan ci muka
Allah sarki.
Samu kanmu akan su.
Allah sarki.
Wallahi, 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 Allah ya kaudar da mutane da yawa, 90% a Najeriya yanzu sai a hankali.
Allah sarki. Kwarai, ƙwarai da
Wallahi Allah malam, wallahi Allah malam, yanzu in ka je irin gefen north east ɗin nan, Adamawa ne, ina ne da sauransu, ƙauye zan ce maka da ne, in ka ga irin bid'an da ake, Allah ne kadai zan ce maka kuɓutar da wayannan mutane.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
A ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da faɗakar da mutane.
Insha Allah ta'ala. Allah ya saka da Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
kare mana malam.
Barka da fatan alkhairi. Yan uwa, muna godiya da fatan alkhairi da kuma yadda al'umma suke fahimta. Da haka wannan ba karamar gazawa ba ne a ɗariƙar Tijjaniyar Najeriya baki ɗaya. A ce yanzu an rasa samun dama da tagarkuwa. Wani bawan Allah da ke jihar mu ta Kaduna ya taɓa wannan maganar, har kuɗi ya sa masu tsada, ya ce duk wanda ya ainihin fito ya yi muƙabala da Malam Lawan Turami ya sanya waɗannan miliyoyin kuɗin, saboda ya san ba za a iya samu ba. Iyaka wannan farfaganda da kuma yaɗa ƙarya shine abin da za su iya yi. Amma su fito, mutum ya fito ya bugi ƙirji ya ce shi ya shirya a shirya mai zama da shi da Malam Lawan Turami. Mu ba abin da muke jira mu ji kenan, kuma abin da muke so mu gani kenan. Amma babu, kowa kawai sai ƙarerai, sai ƙaryar banza da wofi, sai barazana, sai barazana. An ce kun kawo maganganu ne da ba su inganta ba, kun jingina ma annabi, sai ku zo ku tabbatar da ingancinsu. Duk cikin ɗariƙar Tijjaniya yanzu ta jihar Kano da ta Najeriya babu wanda zai iya zuwa ya tabbatar da ingancin maganganun nan. Yanzu duk komai ya ƙare, sai dai a kai Malam Lawan kuto, a kai shi kotu kuke so. Allah ya sa mu dace. Na'am, wa yake kira daga ina?
Sunana Aminu daga nan Italiya.
Malam Aminu, ya Burtaniya?
Lafiya kalau.
To me saƙon Okay, Italy, Italy.
Daga Italiya, Italy.
Malam Aminu, to me saƙonka?
Eh.
Masha Allah.
Ni ma ina da tsokaci kaɗan ne nake so ne.
To bismillah malam, masu saurare suna jin ka.
To tsokaci na ne, ni abin da nake so da malumman Najeriya, malumman mu na sunna ga baki ɗaya da na Kano.
Na'am.
Farko abin da kamata su yi shine su kai kara kotu kamar dama su yan dariƙa, maganan da wannan mutumin ya yi ce aka kashe Malam Lawan. Dama ashe shi suka kashe malam, shi ke nuna kamar su suka kashe Malam Jafar ashe.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan maganan ya tabbatar mana kamar su suka kashe Malam Jafar.
Sosai.
Tun daga shi sun sa a kashe na biyu.
Sosai.
Yasa ni shi nake so abin da nake so kenan ba ni ma
Wannan magana tana da wannan magana taka tana da matuƙar muhimmanci. Yadda wannan yaron makarin yadda wannan ma yaron makarin ya fito ya ce a kashe Malam Lawan, kuma ya fito ya sarraha, ka duba ka gani, ba a ɓoye ba, a fili, a midiya ana ɗauka, kowa yana ji, ya ce a kashe shi.
shine iyakan A kashe shi. To wannan
Wannan babban alama ce take nuna su ne suka kashe Malam Jafar.
Haka nan.
Kuma kowa ya san dama Malam Lawan ɗalibin Malam Jafar ne, kuma yanzu gashi sun fito karar sun ce a kashe shi. Haka wannan magana da za a mataki a kanta, wannan magana kan insha Allah shawara ce mai kyau. Yau kuma duk abin da ya faru da Malam Lawan Triumph, mu abin da za mu kaddara kawai mu ne da yaransa. Wannan shine gaskiyar magana.
Haka wannan shine tabbaci abin da ke gwada su suka kashe Malam Jafar.
Wannan shine gaskiya.
Suna na Aminu Bawa, suna na Aminu Bawa, ni mutumin Ghana ne, ai ni ba Hausa ne, ni mutumin amma zaman Italiya.
Eh, na ji Hausa ka, ai lafiya ne. To ba komai Malam Aminu.
Na gode.
Jazakumullahu khairan. Yawa. Wannan maganar gaskiya ne, maganar shi Malam Aminu tana da kyau sosai, kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala shawarar shi ta karbu, za ta kai. Lalle yadda suka fito, wato ainihin suke cewa a kashe Malam Jafar, a kashe shi, ya nuna cewa babban alama ce da take nuna ashe su suka kashe Malam Jafar, Allah ya gafarta masa. Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Muka duba ga irin wannan ta'addancin da suke yi, masallatai nawa suka kona, masallatai nawa suka yi rigima a ciki, amma kuma kullum su suke tuhumar mutane da ta'addanci ko wani abu makamancin wannan. Allah ya datar da mu. Kira na kai tsaye 09039 51 7169, insha Allah. Number WhatsApp kuma 08093966248, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ina ganin zan karɓi daga waya biyu ko uku sai mu bar shi haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, suna, daga ina kake kira?
Na magana da Nasiru Ɗahiru na wuce.
Malam Nasiru Ɗahiru daga ina?
Na wuce.
Na huce.
Karon Market.
Masha Allah, to malam, ya gajiya? Me saƙonka?
Kamar yadda wannan Malam Aminu ɗan Italiyan ya ce, ina yana goyon bayan maganar shi 100%.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara tona asirinsu.
Amin, amin summa amin, Malam Nafi'u.
Ƙara ɗaukaka ma da tsare ku da sharrin masu sharri.
Amin, amin summa amin, Malam Nafi'u.
Na gode, sai da safe.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Allahu subhanahu wa ta'ala kuma ya kawo mana mafita a cikin waɗannan al'amura da suke damun mu. Da haka abin da mu muke cewa, Malam Maɗatai ko ya gane ya yi kuskure ko ma bai gane ba, dole ya gamsu cewa ya yi kuskure. Kamata yi ka fito ka ce a haɗa ka zama da Malam Lawan, saboda baka yadda da zaman da i da waɗannan wakilan naku ba. Duk waɗannan wakilai da su zauna da ku baka yadda da su ba, baka yadda da ilimin su ba, kuma zaman nan baka yadda da shi ba. Ko ka sauƙi kwamitin shura akan wannan zaman, ka ce ba haka ya kamata shura ta yi ba, ko kuma ka roƙi shura ta haɗa ka zama da kai da Malam Lawan, ka zo ka ƙaryata shi, ka kuma kore hadisan da ya tabbatar. Abin da ya kamata ka yi kenan, kuma abin da musare ka yi kenan a yadda ake kuranta ka a ilimi. Mu abin da musare ka yi kenan, amma sai baka yi wannan ba, ka zo kana maganar wai a kai Malam Lawan kotu tunda an hana shi wa'azi, ya ƙi ya bar wa'azi. To dama wacce gwamnati take da damar hana Malam Lawan wa'azi? Wacce gwamnati ce? Ai babu ita, ai babu ita. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa malam ya ji tsoron Allah, kuma ya sa malam ya kira cewa a haɗa shi zama ne da Malam Lawan, zai tabbatar da abin da Malam Lawan yake korewa. Haka ya kamata, ba wai ka zo kai ta barazana ba, ka nuna wai taro ne na Annabi Muhammadu. Haka kuke yi, ku zo ku yi taron maulidi, a yi zinace-zinace, a yi shaye-shaye, a yi wulaƙance-wulaƙance, a yi iskanci, a kwana maza da mata, ku ce wai taron Annabi Muhammadu ne. Haka kuke wa Annabi Muhammadu wannan iskanci. Allah ya isar wa manzan Allah. Ku tara 'yan daudu ku ce 'yan daudun manzan Allah, ku tara karuwa ku ce karuwan manzan Allah, ku tara mashaya ku ce mashayan Annabi, ku tara 'yan daba ku ce 'yan daban Annabi, ku tara 'yan ƙwallo ku ce 'yan ƙwallon Annabi. Komai na Annabi, duk abin da mutum yi a ranar inda da sunan Annabi ne, duk ya sha. Haka ku saba wannan, kana wani kalme mai murya a taron Annabi ne, mu kalli wanda ake. Haka suke yi, su zo su yi duk waɗannan iskance iskance, duk sai a zo a ce da sunan Annabi. Duk abin da kai, in dai kai mabiyin Annabi ne, kana da wannan sunan, shikenan. Shi yasa ba har yanzu bai fito ba, shi Maɗatai bai fito ya soki abin da Alkarmawi ba. Kuma mu muna nan muna jira ne, akwai kwantacciya a ƙasa, muna fa jira ne sai Abba ya ɗau mataki fa, irin matakin da ya ɗauka kan Malam Lawan. Muna jira ne fa sai an ɗau kan shi akan mai Alkarmawi, mai raƙumi. In dai hadisi, a kawo hadisin ƙarya a ce mu'ujiza ne ga Annabi, Malam Lawan ya ce ƙarya ne, taɓa mutuncin Annabi ne, to muna son mu zo mu ji yadda mutum ya kalli Annabi ya ce mai raƙumi, shi kuma bai zama taɓa mutuncin Annabi ba. Amma da yake yana cikin su ne, munafukai, mushrikai, mujrimai, ƴan iska, kowa ya ga baki yayi shiru saboda yana cikin ku, saboda yana cikin ku. Na ga wani fasiki rannan da yake kawo hujjoji, wai cikin hujjojin da yake kawowa, wai ai za ta iya yiwuwa wai a istilahi na sufaye a ce da Annabi raƙumi ko hankaka, amma wai girmamawa ake nufi, in ji uwarwa. Yasa muka ce in haka, in dai ya tabbata wannan istilahi ne na sufaye, ya tabbata sufayen nan makiya Annabi ne, su suke cin mutuncin Annabi, suke taɓa mutuncin Annabi.
Kuma su suka ba da dama waɗannan yaran 'yan haƙiƙa da 'yan inyasu ɗin nan suke ta cin mutuncin Annabi da sunan haƙiƙa. Duk ga wannan kashin a cikin ku, duk ba ku zo kun yi magana ba. Har yanzu babu wanda ya zo yi magana akan mai raƙumi da ya ce da Annabi, in kaga ƙaton raƙumi a mafarki kaga Annabi. Ga wannan ƙaton jahilin na jihar Kaduna da ya ce da Annabi hakaka hankaka algurabu. Za mu zo mai magana akan shi. Mutanen banza kawai, makiya Allah. Allah ya datar da mu. Insha Allah za mu takaita haka masu kira, saboda yanayi na lokaci kuma dare yayi, yau ma na dawo da tafiya. Insha Allah zan tsaya nan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai dai Allah ya kai mu halka ta gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abin da mina daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.